A yau dai muna 18 ga watan 12 shekara ta 2024. Masu sauraro, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin kamar yadda muka saba idan dama ta samu. To a yau ma dai kamar yadda muka sani, a jamhuriyar Nijar bayan cika shekara 66 da zama jamhuriya, Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, shugaban ƙasa kuma shugaban juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, ya yi jawabi a daren jiya a gidan rediyo da talabijin na ƙasar jamhuriyar Nijar, inda ya taɓo maganganu da dama wanda al'umma suka dinga dakon sauraron waɗannan jawabai daga bakinsa. Ya taɓa maganganu na ci gaban ƙasa da kuma al'amura da suka shafi makwabtan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasashen da suke da makwabtaka da jamhuriyar Nijar, inda suke da hannu dumu-dumu wajen kawo tasgaro ga ci gaban jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki, da kuma ƙungiyarsu ta AES, duk da dai bai ambaci waɗannan ƙasashe ba. To muna ɗauke da fassarar takaitattun jawaban da ya yi a daren jiyan kamar yadda za ku ji mun tsakuro muku su a taƙaice. Haka zalika muna tare da jawabin wasu 'yan ƙasa akan wannan al'amari, tare da wani rahoto da yake ɓalla inda ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya maka babban daraktan gidan talabijin na RTN da gidan wata jarida, tare da kuma tsohon kakakin ƙungiyar 'yan tawaye Idrisa Madaki, inda ya kama kasu a kotu bayan da ya zargi Salim ɗin da ɗaukar nauyin shigo da makamai tare da ɗaukar nauyin 'yan tawaye a jamhuriyar Nijar. Wannan rahotanni dai muna tare da su a daidai wannan lokaci kamar yadda za ku ji mu. Sai dai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma sa hannun dukkan wanda yake so ya ga ƙarshen jamhuriyar Nijar da ma ƙungiyar AES da rashin son ganin ci gaban ƙasashen Afirka. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin su. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Tun da maraice ne dai 'yan ƙasar suka fara dakon saƙon shugaban ƙasar, wanda bisa ga al'ada shugaban ke isar da shi zuwa ga al'ummar a daren jajibirin sallolin da ƙasar ke shiryawa, musamman na bariki. To ko a wannan karon shugaban majalisar sojojin, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya isar da sakonsa a rediyo da talabijin na ƙasa, inda ya taɓo batutuwa kamar na fannin tsaro da irin munafurcin da wasu ƙasashen Turai ke yi wa ƙasar, da kuma irin juriyar da 'yan ƙasar ke yi a yanayin da ƙasar ke ciki, tare kuma da jinjinawa dakarun ƙasar da ke fafutukar kare ƙasar dare da rana. A lokacin da ya taɓo batun zagarwar ranar sallar, shugaban ya ce:
Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes, 18 décembre 2024, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ku 'yan Nijar maza da mata, 18 ga watan Disamba, a cikin amincewar Allah subhanahu wa ta'ala, za mu sallaci karo na 66 na ranar da ƙasar Nijar ta kasance jamhuriya. Ina buƙatar nazari tare da ku akan turbar da jamhuriyar mu ta kasance. Sallar ta bana na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar tamu ta kama wata muhimmiyar hanyar neman cikakken inci tun bayan da jami'an tsaron ƙasar suka karɓi iko a ƙarƙashin majalisar ceton ƙasa ta CNSP. Ya ku 'yan ƙasa maza da mata, bayan shekaru 66, gwagwarmayar neman cikakken incin ƙasa abu ne da ya zama wajibi. Babu kuma wani ci gaba mai ɗorewa matuƙar babu 'yanci a zahiri. Ƙasa mai cikakken 'yanci ce kawai ke iya samun bunƙasa da kuma ci gaba.
Seul un État souverain peut se
To shin wai ko me yasa ƙasar ke ci gaba da karrama makamantan waɗannan ranakun a hukumance da ta gada daga turawan mulkin mallaka, duk da ta raba gari da ƙasar Faransa? Dr. Muhammadu Attanamaiwa, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, na mai cewa.
Ko an ki ko an so, ranaku ne waɗanda suka shiga cikin tarihin jamhuriyar Nijar. Kuma izgili ne a ce an cire wani sashe na tarihin al'umma saboda wani tunani ko neman wata manufa. Ba a taɓa shahi ba irin jan ƙoƙarin da wa'ansu magabata su ma suka yi domin ganin Nijar ta samu incin gishin kanta.
To sai dai a yayin da wasu ke ganin wajibi ne a tuna da makamantan waɗannan ranakun duba da tasirin su ga tarihin ƙasar, wasu kuwa na ganin akwai buƙatar sake musu salo, irin su Dr. Sani Yahaya Janjuna, masanin zamantakewa da mu'amalar ƙasa da ƙasa.
Kamar yadda muka san, sallah ta 3 ga watan Ogista sallah ce ta shibka itace, ta zamanto cewa ta goge wancan al'amarin na cewa da samun yanci ne. Dama yancin kowa ya san yadda an ka yi shi, yanci kowa ya san yanzu wace rana ce muka same shi, lokacin da aka kori ƙasar Faransa da Nijar muka samu muka riƙe ƙasar mu, wannan ita ce muka samu yancin kanmu. Yanzu ita kuma wannan rana ta 18 ga watan Disamba rana ce ita ma wadda ana iya juya da ita a samo mata wata buƙata wadda 'yan ƙasa za su sani, kowa ya san wani hali ƙasa take cikin shi.
Dan hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, wato Salim Muhammad, ya maka babban daraktan gidan talabijin ɗin gwamnati wato RTN da wata jarida mai zaman kanta da kuma tsohon kakakin ƙungiyar tawayen FPL a kotu. Dan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar, wanda yanzu haka ke zama a Dubai, wato babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya kai ƙarar ne a bisa zargin tsohon kakakin 'yan tawayen da yi masa shari a wata fira da yi da gidan talabijin ɗin na RTN, da ya zargi shi Salim ɗin wato da ɗaukar nauyin wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye da suka haɗar da FPL ta hanyar samar musu da kuɗaɗen sayan makamai domin tayar da zaune tsaye a jamhuriyar Nijar ɗin. Wakilinmu da ke Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mana da wannan rahoto.
Barista Fatuma Musa Lanto, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Salim Bazoum ɗin a cikin wannan shari'a, ta tabbatar wa DW da cewa ɗan hambararren shugaban ƙasar ya kalubalanci tsohon kakakin tawayen FPL ɗin Malam Idrisa Madaki a bisa zarginsa da ya masa sharri a wata fira da ya yi da gidan talabijin na ƙasar Nijar wato RTN, inda ya zargi Salim ɗin da ɗaukar nauyin waɗansu ƙungiyoyin 'yan tawayen da suka haɗa da FPL ta hanyar samar musu da kuɗaɗen sayan makamai. Kana Salim ɗin ya kai ƙarar babban daraktan gidan radio talabijin na ƙasa na RTN Malam Abdullahi Kulbali da kuma jaridar Mondo Jodui a bisa zargin su da yaɗa wannan labari. Sai dai Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Sande da ke goyon bayan gwamnatin mulkin soja a Nijar fassara ƙarar Salim ɗin ta yi da cewa wani borin kunya ne kawai.
Borin kunya ne ai, ba shi kadai ba ne aka zo sunan shi da RTN din da shi tsohon dan tawayen ba mahaukaci ba ne, babu yaro a cikin su, kuma babu wanda za su ɗauko su ɗora abin da ba haka nan ba yake. Kenan wannan borin gwara ma da ya haƙura ya bar zancen nan, saboda wannan ƙara da ya ɗauko ba wani tasiri ba za su a can fil azalma. In aka je aka binciko, ba wai shi ɗan ba, uban nashi ma yana da hannu cikin harkokin 'yan tawaye, ba yanzu ba.
To amma Malam Sanin Muhammadu, wani makusanci ga hambararren shugaban ƙasar, ya ce matakin da Salim ɗin ya ɗauka na kai ƙara ya yi daidai.
Wannan yana son shi ya tabbatar ma 'yan Nijar da kuma duniya cewa da abin da ake huɗu bisa gari shi kage ne, kuma a matsayin shi ɗan ƙasa, doka ta ƙasa ta bashi dama ya kai ƙara bisa kai ga tuhuma wadda yake ganin cewa da cin zarafi ne, mishi kage ne. Kuma gidan talabijin na ƙasa yanzu ai kowa ya sani da ya zamanto gidan talabijin na farfaganda kawai, ya fitar da zamanto a gidan talabijin na ƙasa, tunda wa ke kallon shi ma yanzu? Kuma 'yan Nijar ba mahukunta ba ne tulfa son kowa ya gane komi, don mu za mu jira mu gani abin da shari'a za ta yi bisa kai ga wannan batu.
Tare dai kotun birnin Yamai ta yi zaman farko akan wannan shari'a a ranar Juma'a 6 ga wannan wata na Disamba. Sai dai alkali ya ɗage shari'ar kasancewa mutanen da Salim ɗin ya kalubalanta a gaban kotun ba ɗaya da ya bayyana a zaman shari'ar. To amma Malam Zabairu Sule, shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ANP, cewa yi ko da shike cewa Salim na da 'yancin kai ƙara, amma ba wannan bace hanya mafi a'ala.
Lalle hakkin duk kowanne ɗan ƙasa ne idan lokacin da ƙaho ya ji wata ƙahon watsa labarai ko wata jarida ta gayi wani zance bisa kan shi, yana da zaɓi. Na farko, ko ya je wajen wannan kan watsa labari ya mai da martani, ko kuma doka kuma ta ba shi inci, yana iya zuwa shi ya ga hukuma ta shari'a ta hidda mashi hakkin shi. Mai mu a matsayin mu Na 'yan jarida, muna ganin tsakanin 'yan ƙasa ya kamata idan irin wanga abu ya faru, ya kamata to abu hanya mafi sauƙi ya je wajen kawo latsa labaru ya ba da nashi ra'ayi.
Ƙoƙarin dai da na yi na jin ta bakin babban daraktan gidan radio talabijin na ƙasar ta Nijar da ma kuma shi tsohon kakakin tawayen ya ci tara, inda suka ce zuwa yanzu ba za su ce komai ba akan wannan kara. Zaka dai kotun ta birnin Yamai ta ɗage zaman shari'ar har zuwa ranar 3 ga watan Janairun sabuwar shekara. Sai dai kuma a daidai lokacin da Salim Bazoum ɗin ya shigar da wannan kara, wasu bayanai sun nuna da cewa lauyoyinsa sun tarar da wata karar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta shigar a kansa, tana mai zargin sa da ɗaukar nauyin ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar.
To wannan kenan, tsuguna ba ta ƙare ba, za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin sauraron dukkan abubuwan da za su je su dawo dangance da wannan al'amari da ya kunno kai bisa zargin da Salim ɗan gidan Muhammad Bazoum yake yi da cewar ƙazafi aka yi masa, yayin da Idrisa Madaki ya gabatar da wata hira a gidan talabijin ɗin rediyo na ƙasa inda ya zargi ɗan gidan Muhammad Bazoum ɗin da cewar yana da sa hannu a cikin safarar da ake yi wa makamai da kuma ɗaukar nauyin 'yan tawaye. Tuni dai al'umma suka tofa albarkacin bakinsu, wanda za mu iya cewa biri ya yi kama da mutum akan wannan al'amari, amma dai za mu jira mu ga shari'a ta yi aikinta tare da hukunce-hukuncen da za a yi akan wannan al'amari. Kar ku manta dai su ma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin tuni ta shigar da ƙara akan shi Salim ɗin bisa shi ma tuhumarsa da suke ta yi akan wannan al'amari. Tarka-tarka kenan. To Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da bayyana gaskiya gaskiya ce, ya kuma bayyana ƙarya ƙarya ce a dukkan faɗi tashin da muke yi na ganin mun kawo muku rahotanni da labarai da suka shafi jamhuriyar Nijar da ma kuma makircin makirai da kuma 'yan gwagwarmaya masu son ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma ci gaban ƙungiyar AES. Ilahu Jalla mai duka, ga ka ga su, ka taimaki al'umma da suke son ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin, ka kuma kawo ƙarshen munafukai da azzalumai waɗanda ake haɗa baki da su wajen ganin ba su kyautawa jamhuriyar Nijar ba da kuma ƙungiyar AES. To dangance da wannan rahoto da ya ɓulla bayan jawabin Janar Abdurrahmani Tchiani da kuka gaba da kuka saurara, ɗan gidan Bazoum ɗin dai na iya shiga hannu bayan da aka saurari rahotanni da labarai akan irin kai ƙara da ya yana zargin cewar zarginsa aka yi, ba wai magana ce tabbatacciya ba. To za mu tara mu raka mu jira mu gani. Masu sauraro, za mu so mu ji rahotannin da kuke ɗauke da su tare da labarai akan wannan al'amari. Za mu so ku tofa mana albarkacin bakin ku domin wannan al'amari ne da ya shafi ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma daƙile dukkan waɗanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar bisa wannan zargi da ake wa ɗan gidan hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.